Sabuwa. Sabuwa.
Lafiya, Alhaji.
Ina fa lafiya. Yanzu na ga mota nake tambayar mai gadi na yaron ne ce a ƙasa ya fita. Na kuma tabbatar da yadda aka yi motar nan tana da matsala, yake tsoron kai ya dawo a bashi wani mukullin ki ishe shi da masifar da kika samu. Saboda menene haka? To kin ga ba zai wuya yaro sai ka ce ba ke kika tsuguna kika haife shi ba, amma an ɗauko shi ko an siyo shi a bola ba za ta yi a takura masa.
Haba Alhaji. Don Allah ka daina ɗora min laifi game da wannan yaron. Yaron nan na goye ne? Yanzu haka ma ya ɗauki abokanan sun tafi can shashancin su.
Shashanci da Allah nan kalma ba na son sake jinta. Kin ga Hajiya, zaman lafiyan mu da ke a gidan nan a ƙyale yaron nan ya sakata ya wala ya samu abin da yake buƙata. Kada a takura masa, domin takura masa ni takura min ne. Dan wannan abin yanzu da nake ji wallahi har hanta ta. Kar a yadda zuciyarsa ta tabu. Ina yawan gaya miki fa saboda kada kilu ta jawo bakwa.
Ko akuya ka gani nan gaba ba za ka ƙoƙarin rage mata ba.
Dan Allah ka taimaka min.
In taimaka ma na me?
Ka taimaka min duk abin da kake so wallahi zan ba.
Kai ko ubanka ne shugaban kasa ba wani abu da zan iya ma, wuce mu.
Kaga Alhaji Barau manaja ne fa babana. Ka san duk abin da kake so wallahi in dai ka kira min shi zai baka wallahi.
Ka ce wa Ali Barau manaja?
Shine babana, na riga na gaya maka.
Wanda na sani dai wanda na sani.
Shine babana, ka kira min shi dan Allah ka faɗa masa.
Mu je, kwantar da hankalinka mu je.
Allah.
A'a, tabbi da Allah sarki. Mu je. Ka su gane akwai alaƙa tsakanin.
La'ananne ɗan iska, ka rasa wacce za ka lalata sai yarinya ƙarama 'yar cikinka. Allah ya isa tsakanin da ba zan taɓa yafe maka ba duniya da lahira. Matsiyaci kawai.
Ya isa Hajiya, da Allah ki haƙuri. Ki bar wannan magana. Kalle shi da kyau, kin gane shi?
Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba a rayuwata.
Aikin ba. Abin da nake so da ke Hajiya, ki kamin kanki down. Abin da nake magana a nan, taimakon abin da zaki gaya mana shi zai paving mana hanya mu samu mu gano gaskiya har a sama miki adalci. Idan baki haka ba, ta yaya za mu sama miki adalci?
Haba yallaɓai, ya rasa yarinyar da zai hake wasu yarinya a karma duk shekara ta nawa baki ɗaya a duniya. Eh? Duk karuwan da suke cikin ƙasar nan ba su ishe shi ba sai yarinya karma ɗaya cikinsa. Ku duba wani al'amarin mana, ku duba kuma ku gani mana. Eh?
Ɗan ka daɗe. Excuse me, zan ɗan nemo abinci.
Sorry, jika.
Walida. Walida. Me ke damun ki? Me ke damun ki, Walida?
Mummy, ki haƙuri, wallahi aike na yayi.
Kar ki damu. Na san aiken ki ba.
Sabo.
Kaga har yanzu yaron nan bai dawo ba. Har wajen yanzu ƙarfe 11 na dare. Yau ma ina jin a titin zai kwana.
Sai yanzu kika tuna da shi? Dama kina ƙaunar sa shi.
Alhaji, kana ban mamaki. Ya uwa za ta haifi ɗanta ta ƙi shi? Ni fa ina nusar da kai tarbiyyar yaron nan ne, Alhaji.
Kina sun nusar da ni amma shirme. Na gaya miki yaron nan ba ƙaramin yaro ne ƙanƙani ba, ba jinjiri ba ne. Yaron nan yana zuwa makaranta. Ta yiwu suna can suna group studies a aji. Ta yiwu yana da oh yes. Ana yi lokacin da muka yi karatu mukan kai har wayewar gari ana group study, ana karatu tsakanin juna, ana sharing opinion.
Wace irin makaranta, Alhaji?
To kin ga dogon zance.
Alhaji, ka gane gaskiya.
Dogon zance ya isa, don Allah get out. Fita ki bani guri. Ah. Sai ki zaki min wani ƙiƙan haka kamar ƙauren gidan sarki. Na dalili. Lafiya?
Eh, lafiya ba lafiya ba. Tun jiya nake nan ƙofar gida nake ta son a bannin shiga gidan in ganka, to ban samu ganin naka ba.
To, ka shiga ciki kai min me kuma?
Eh, matsala aka samu. Ɗanka yana police station ɗinmu.
Eh?
Yana police station ɗinmu ɗanka.
Kama ɗana?
Ƙwarai kuwa.
Ni ban gane ba.
Eh, da ke wata yarinya iwa faɗe sai jama'ar unguwa suka kamo shi suka kawo shi police station ɗinmu. Sai caji
Kaga Allah saurara. Me yasa tuntuni jiyan baka aika a gaya mun ba?
Wannan mai gadin naka wannan shine wannan da ƙyar ma na samu na wannan ɗinsa.
Ai sha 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 ne ai. Kaga abin da za a yi, zagayo mu je gani me yake faruwa.
A'a, ai na bi ka muka je an sani na zo na gama sai dai ka je, eh, ka dai je in ka da ka sallama.
Ka ji kunya munafiki.
Ya ka zance ba ka dai ji kunya dai.
Kai ba mace ba amma kana halin mata.
Kai dai wallahi.
Munafiki Kana zuba Wannan baka
Kai sana ce. Sana ce. Sha sha. A da kai dai wannan da Allah ya sa dan duk ran da ka fito waje ka bar ƙofar gidan nan.
Da na san za ka yi ta mata da na rubuce ka wallahi.
Allah ta
Da Allah zuwa, da ma ina zuwa. Da ma ina zuwa.
Ina riƙe ka wannan ta zan dina.
Da ma ina zuwa.
An kyatsa.
Ba ruwan da aikin ka. Kai ba mace ba kana aikin mata.
Ta zan dilan wiwi ne kai wallahi.
Na daina yi.
In da kuma ake haɗa baki.
Na daina, na daina. Na daina sayarwa yanzu.
A gaskiya wannan yarinyar ta samu raunuka a jikinta. Amma mun yi ƙoƙari mun mata aiki ciki da waje. So muna fatan ta samu lafiya in Allah ya yarda.
Likita, shin kina ganin ɗinkin nan da aka yi mata zai ɗauki tsawon lokaci kafin ya warke?
Hakan muke fata. Amma fa kar ka manta akwai ciwuka a jikinta.
It's good haka. Abin da nake so ki, duk wasu bayanai da za mu buƙata ki haɗe mun su a guri ɗaya. Saboda muna so mu forwarding nasu mu ma state CID. Kin gane? It's alright.
Yau, muna so mu ɗauki jinin shi wannan wanda ya aikata abun domin mu tabbatar da lafiyansa. Za mu yi masa test ɗin HIVS. Wannan cutar mai karya garkuwar jiki.
Me? HIV?
Ƙwarai, saboda a tabbatar da lafiyar shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaro ya cuce ni. Allah ka isar mu. Allah ka isar mana.
Kawai addu'a za a yi, Allah ya bata lafiya.
Wannan ai shirme ne. Wannan ai shirme ne. Saboda me ake yin wannan abu gari sai ka ce garin mahaukata?
Ina DPO? Yawwa, ina DPO, ina DPO, please. Wane ne ya san da zuwa? Ka ce Alhaji Barau ne su. Ya san da zuwa ka gaya ba.
Tun ina 'yar shekara 5, mahaifana suka rasu. Na taso a cikin dangin mahaifina. Sun wahalar da ni tare da azabtar da ni. Abban Walida Mustapha shi ya zo ya ceci rayuwata.
Nan zan tsaya muku sai na kwatan muku 'yancinku. Kina ji na? Tabbas, tabbas sai na nema muku hakinku. Zan tsaya muku sai inda ƙarfi na ya ƙare. Sai na tabbatar an samu muku adalci.